Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 18 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Murmushi ta yi ta koma ɓangaren mai gidan nata, inda ta zo ta zauna kusa da shi ta ce, "Kaf, idan ya kawo min ita sai ka soya min ƙwai yau." Murmushi ya mata yana daga kafaɗarsa yana yatsune baki saboda maganin da ya sha wanda a Saudiya aka saukar da Alkur'ani aka haɗa da wasu ganyayyaki. Aka ce ya riƙa sha, insha Allah sai dai idan ciwon sa ba na warkewa ba ne. In dai na warkewa ne zai warke cikin sauƙi. Lokacin da shi kansa bai tsammata ba, wato sun nuna masa cewar aya Allah ita ce magani. Da ba dan aya Allah ba ce da ba zai sha ba, domin kuwa shi ko da yaushe jiran mutuwarsa yake yi. Sai da ya yatsa na fuska kafin ya ce, "Wane ne zai ɗauko ta? Kin manta irin tsanar da yi wa baƙo? Ba ma zai kawo miki ita ba." Kanta ta dora a gefen kafaɗarsa. Jikinta a sanye ta ce, "Ni kuwa da sai na ta mishi kuka kuma na je da kaina na ɗauko ta." Murmushi ya kuma yi yana girgiza kansa ya ce, "Ba za ki yi kuka ba Nur, in dai ina raye ko da wasa ne kuwa." Shiru ta masa don ba ta so a yi nisa da maganar idan yana rayan nan, don ba abin da ya gagare shi. Yanzu zai fara maganganun nasa da zai sa jikin kowa ya sanyi. Idan aka ce nutsuwa ana nufin nutsuwa. Bacci take yi na nutsuwa bayan tarin gajiyar da ta kwasa na yau. Tabbas ƙasashen waje sun yi nisa irin nisan da hankali ba zai ɗauka ba, sai dai ido ya gani. Ta sha gani a cikin fina-finai yanda mutum ke sauya a lokaci ɗaya, wato a cikin sati ɗaya idan aka fara bashi kulawar. Idan ka gan shi zai zama baƙo a wajenka sai ka kuma tambayar kanka. Da kokonto ko da kokonton anya kuwa wane shi ne? Girman jikinka na iya ragewa ya koma ɗan shafal-shafal. Tumbi na iya shafewa ya koma luwai-luwai ba tare da ya bar tarin fata ba ko narkarwa irin mai ɓata jikin nan, ba tare kuma da ka rame ba. Ga mayuka wanda za su gyara maka fatarka. Fatarka ta koma sumul-sumul gwanin ban sha'awa. Kuma ba tsafi ba ne, reality ne wanda sai ka bi tasoshinsu za ka rinka gani, ko idan ka je inda suke za ka yarda. Domin kuwa inda za ke gyara mutum ya dawo gwanin ban sha'awa. Wato za ka iya canjawa iya canjawa, sai dai halayya da tana nan ita za ta sa a gane mutum shi ne. Shi ne abin da ya faru da rayuwar Munira a tsayin sati 3, wanda ta amshi wani irin kulawa tun daga yanayin jikinta. Da san taki a rage mata mazaunanta ta nuna a kame a barta da halittar da Allah ya mata. Sai dai tumbin nata ga baki ɗayansa ya lafe ya shafe ya tafi duniyar da ita kanta takan kamu da mamaki ta rinka shafa shi tana juyawa don son ganin ina ya je ne ya lafe. Domin kuwa babu shi babu alamarsa. Domin kuwa ko ta ci abinci yana nan a yanda yake, ya riga ya amshi gyara mai yiwuwa shi da ya tasa sai idan yaro ne ya shiga. Fatar jikinta kuwa ta haɗi na haɗiya, ta shafi na shafa, bakin nan nata ya zama baki. Fatar ta ta koma wata iri. Komai dai ya koma luwai-luwai, ga inda kuma take kwana a AC. Takan tashi a AC domin kuwa rayuwar garin haka take. Domin kuwa tun AC yana sa ta mura har ya hakura ya zuba wa sarauta Allah ido. Ko ba AC yanayin garin haka yake da sanyi. Yawancin gurare ma ba sa ɗauke da AC saboda sanyin garin. Haka take kwanciyar da cikin sanyin nan. Ko ta yi ta yawonta a cikinsa ba tare da tana makyarkyatar sanyi ba. Har wani sa'in takan tambayi kanta to ya aka yi take ita da take jin tsoron sanyi a da, yanzu kuma ba ta tsoro. Gashin kanta ya gama bayyanar da bakinsa da tsayinsa da laushinsa. Ita kanta a yanzu takan saki murmushi tana hango ta a Nijar idan aka mayar da ita ga ta ga oga ga mamansu ga 'yan gidansu uwa uba idan ta zagaya. Ta tabbata a yanzu dogari sai ya yi kuka kafin ta yarda da maganar su ita da shi. Ciwon ta na dogari yana nan ba inda ya je har gobe tana kan bakanta. Ga yallaɓai a gefe guda ya zamo mata aboki aminin shawara. A ganinta idan shi ko ya zuba mata ido yana son a hankali ya cire mata maganar wani dogari.
Domin ya kwatanta mata cewa wannan mafarki ne. Idan ta shaida masa ko kasancewarta a wannan waje a matsayin abin da take mafarkin so ta zama, to tana yi ne saboda dogarinta. Ta tabbata wata rana za su zamto mata da miji, wato dai su ɗin za su taka matsayi na 'yan uwan sarki. Wannan daraja tana so ta zamo gasken gaske. Don kuwa ta tabbata ko da kansa shi yallaɓai din nata wata ran zai gargata zancenta. Ita a matsayinta na 'yar oga za ta zama matar dogari. A zabure ta farka daga baccin da take yi domin ƙararrawar da aka buga mata ta ɗakinta. A firgice cike da mamaki ta dubanta kan agogon ɗakin don ganin har lokacin tafiya gudun ya ma nemi ya wuce. Maganar da ke shiga kunnenta ya saka ta yin kasake tana sauraro kafin ta sako lallausan kafafuwanta ta zura cikin takalmin da ke kusa da gadon. Ta saka hannunta tana kunce hular kanta, sannan ta cire ɗan siririn ribon ɗinta. Ta yamutsa gashin kanta a sanye ta ce, "Prince kuma." "Yallaɓai, kin fa ganni fa cikin lokacin barci na ne fa. So kike muna girki ina bacci kuma ki ce laifi na ne ko?" Murmushi ta daga zaunen da take tana kallon yadda take turo baki. Ta ce, "'Yan mata, ki rufa mana asiri, ki tashi ki je ki kimtsa kanki. Cikin minti 10 ki fito, domin nan da minti 30 zai ƙaraso. Ki kula, idan har wani abu ya kauce ni da kaina yana iya korata a nan. Ko so kike a kore ni ne?" Kanta ta ɗauko ta kai wajen kyamarar ta ɗan tsira a ido kafin ta miƙe ta ja tawul ta nufi ban ɗakin. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ta bi bayanta da kallo tana ɗan dafe goshinta. Ta kalli ta kusa da ita ta ce, "Ba nan tashin hankali na irin abin da zai faru akan maganar girkinta da kuma yanda ta ƙi yarda taɓa mata hips ɗinta. Ki duba ki ga a da bai fito sosai ba, domin a da tana da tumbi. A yanzu kuwa da tumbin ya shafe, kina ganin yadda gabaki ɗaya ya gama bayyana. Domin kuwa ba zai ɓoyu ba ko da wando ne ta saka shi. Ina tsoron sanadiyar wannan matsalolin biyu yau zai iya wanke mu tas a gaban mutane." Mai bi ma babbar ta ce ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Madam, me yasa wai kika yarda da ita, kika biye mata ne?" "Eh, kin san fa ba haka tsarin nan yake ba, ai da baki biye mata ba kin bari an gyara mata su." Dan murmushi ta yi ta ce, "Nan fa burin ku ku samu mazauni ko da rabin nata ne. Duk da na san ba maganar ra'ayi ba ne, amma wannan wajen fa waje ne da kowa da yanda yake son ganin nasa. Sai dai idan bai samu ba." Dan murmushi ta ce ita ba ma wannan ne damuwarta ba. Baki ga abin da ta ce ba, cewa ta yi kar izgilin yayi yawa. A bar mata halittar ta haka. Ita kan ba su dame ta ba, a bar mata abinta, domin kuwa Allah ne ya halicce ta a haka. Mikewa Madam Jocelyn ta tana haɗa takardunta da sauri da sauri. Wani lokacin haka musulmai suke, idan za su yi abu sai ki ji suna cewa kar su saɓa wa Allah. Ban san me hakan yake nufi ba, amma ita da tana a taɓa mata bayanta, ai shikenan yayi mata kyau. Na tabbata duk mijin da ya aure ta zai so abin mata shi a haka. Dan dai shi yallaɓai na ga ba wannan ne a gabansa ba. Ni dai fata na kar a kore ni yau. Mu tafi maza maza mu gama shirya ɗakin tuhumar. Ban san me ta aikata ba da za a tuhume ta. A gaggauce ta gama shiryawa, ba kwalliya a fuskar ta ko ɗis domin ba koya mata saka ba. Haka kuma labbanta ba ta shafa jan baki ko man leɓe ba. Abin da ta shine kawai ta saka doguwar riga a ƙasa wacce ta ɗan ɗame mata kaɗan, ta ƙasa kuma ta buɗe. Rigar kalar orange ce, amma mai duhu ce, ba kwalliyar komai a jikin rigar. Cotton ce, shi yasa ta lafe mata a jikinta. Takalmi ta ciro baki mai ɗan tsini kaɗan. Sai turare da ta wanke jikinta da shi, a natse ta juya ta ajiye laptop ɗinta, ta daidaita ta ɗauki hoto da shi ta ajiye, ta juya bayan ta ɗora baƙin ɗankwali siriri a kanta. Kicibis suka yi da ɗaya daga cikin masu basu horo, ta damƙo hannunta bayan ta waro ido ganin rigar da ta saka tamkar an zana abin da ba a so ya fito ɗin ya fito raɗau da shi. Gabaki ɗayanta yarinyar ta zama abin burgewa, ko mace ce sai ta burge ta, ballantana maza, amma sun tabbata yau yallaɓai sai ya ci ubansu baki ɗayansu. Ita kanta Madam Zaro ido ce da sauri ta kalli wajen da kyamara ke hasko motocinsa suna shigowa. Bata san lokacin da ta ɗora hannu ɗaya a saman kanta ba. Ta ce, yanzu duk a cikin kayayyakin ki ki rasa wadda zaki sa sai wannan rigar da take yi miki kyau. Rigar ta bi da kallo, tana kallon madam ɗin, gani ta kaf a kayanta ita ce tafi mutunci. Kuma suke nuna akan me ta saka ta, ita ba za ta saka waɗannan dingilallin siket ɗin ba ta fito, ko kuma ta saka waɗannan wandunan nasu matsatsu wanda suka matse mata cinya. Idan ta wuce mazancan suna raka ta da kallo, haka kawai. Ita da ani da a Nijar ne wannan rigimar ba za ta saka ba, dan ta san sai an ci mata mutuncin iyaye. Ita fa bata ga aibin rigar nan ba. Domin ita kanta rigar da ta saka fa kawai ta saka ta ne domin tsaga ne da ita fa. Kai ita ba 'yar duniya ba ce, wallahi ba za ta iya ba. Dan bakin ta kawai ta turo tana kifta ido tana kallon ta. Ta ki yin magana amma a ƙasan zuciyarta faɗa take ko uban waye wannan prince ɗin, za fa ta koma ɗaki ta ci gaba da baccinta. Hannunta madan ta kama da sauri suka yi cikin ɗakinta. Ɗakin ta bi da kallo yana fitar da saisayen kamshi da ba taɓa jin irinsa a duniyar ta ba. Tebul ne madaidaici a ajiye a tsakiya, kujeru biyu lafiyayyu da su, sai katon madubi da kuma wani abu da ke fitar da amon murya waje, sai kuma kyamara har huɗu kusurwa kusurwa da wasu abubuwan da bata san ko na meye ba. Sai mutumin nata wato sanyi ƙarara a ɗakin. Wajen da za ta zauna ta nuna mata, ta tsaya a gabanta ta ce, Munira, ki saurara da kyau. Mutumin da zai shigo yanzu ban san takamaiman me kika masa ba, domin idan lafiya ne ganin sa yana iya zamewa har ki koma ga mahaliccinki baki samu ganin nasa ba, in dai ba a jaridu ba ko a TV. Abin da nake so da ke, ki tsaya a nan ki haɗe hannayenki waje guda ki yi jira, kar ki sake ki zauna ko ki shiga wani abun na daban. Idan ya shigo, kafin ya shigo sai an shigo amma an bincika a ɗakin da ke kanki. Kar ki yi musu wannan firgitaccen gardamar taki. Dama abu kalilan na iya sakawa su sumar da ke a wajen nan. Ki kula ki saurara da kyau, ladabinki shi zai fitar da mu dukkan baki ɗaya. Ban san tsakanin ki da shi ba domin shi yasa aka kawo ki nan. Amma abin da na sani shine halayyarsa da kuma irin yadda yake da ƙarfi da mulkin da zai zartar miki da hukunci a nan. Kuma kin kaɗe har buzinki. Ki sani kar ki sake ki zauna sai ya zauna. Bari na fita, ki nutsu sosai kin ji? Tana gama faɗa ta fice ta bar Munira tsaye baki da hanci da ido a buɗe, ta bi ta da kallon wanda ya kawo ta. Wai tsaya ko dai sa abokinta, kama kuma da shi ne zai zo bai faɗa mata ba ne ko menene, kuma shi ne ake tsoro haka. Amma kuwa yau za su sha mamaki idan ya zo yana wangale mata baki. Tana cin magani don ba za ta saka masa fuska ba, sakamakon zai zo bai faɗa mata ba. Tsayawar da ta tana hamma tana tarewa da hannunta tana ɗan kalle-kalle kaɗan-kaɗan, ta ɗauki minti 15 ba shi ba alamunsa. Hakan ya sa ta dafe bakinta ta nufi kujerar da ba ita aka nuna mata ba za ta zauna. Wato kujerar da shi ne zai zauna a sama. Ta hau ta zauna tana lumshe idanuwanta sakamakon baccin da ke cike da idanuwanta. Ta ɗaura hannayenta a saman tebur ɗin, ta ɗora kanta a saman, ta kwanta tana lumshe idanuwanta. Wani daddaɗan bacci ne ya zo ba sanya ya sure ta irin mai tafe da daddaɗan mafarkin nan. Ta lula duniyar gidansu bayan ta gama tsakin wai wani ya tsaya sai ya zauna tukunna za ta zauna kamar shi ne oga. Wanda ke zaune a gaban kwamfutan ne ya gama kallon ikon Allah, ganin ta zauna saman kujerar da yallaɓai zai zauna a sama, uwa uba ga ta ta kwanta abinta ta yi bacci. Miƙewa yi da niyyar zuwa kusa da abun maganar da zai yi ya tashe ta, ya tuna mata abin da madan ta faɗa domin sun fito tarbashi ogan nasu. Kawai sai gani an buɗe wajen, sojoji suka fara shigowa katin katin, fuskar na a haɗe suna riƙe da bindigoginsu.
Suka shiga binciken wajen. Kafin kuma shi kansa ogan ya shigo da takunsa na kakkarfan namiji. Kai tsaye shi ne ya fara zuwa ƙofar da aka saka Munira, sannan ya gama faɗa sojojin cewa yarinyar bincikensa tana ciki. Nan da nan a suka shiga bincike. Na gaban kwamfuta ne ya ji wani hawaye yana son zubo masa sakamakon tunanin yau shi kenan tasu ta ƙare. Ya kalli madan da ido yake nuna mata cewar ta ga abin da fa yake faruwa, ita san bata gane ba sai da ya kai sannan aka ba su damar su tsaya a gaban allon da zai nuna abin da ke faruwa a ciki kaf. Cikinta ne ta ji mata wani irin kuka lokacin da ta ga Anja tsaye da mamaki yana kallon Munira kwance tana shekar bacci a saman kujerarsa. Kafin ta ji kafafuwanta sun kasa ɗaukan ta, ta yi ƙasa tana zara ido. Da mamaki yake kallon ta na tsayin minti 2, ya gama yarda cewa da gaske bacci ne take a saman kujerarsa ta zauna kafin ya zauna har ma ta yi bacci. Nan da nan zuciyarsa ta fara tafasa, ɓacin rai ya gama yanke nata hukuncin. Shine zai saka ta a jirgin da zai tafi Afirka, ya kai ta can ya watsar da ita a inda aka ga dama. Idan ya so a can ta nemi danginta. Bayan ya gama cire al'ummar ƙasar da ya ɗauko ta a kan list ɗin waɗanda za su riƙa koyan aikin da ta zo koya, domin kuwa ba su da hankali. Rai ɓace ya juya zai bar ofis ɗin, lokaci ɗaya kuma ya ja ya tsaya sakamakon lallausar fuskar mamarsa da ta bayyana a jikinsa tana nacin ya kawo mata yarinyar. Juyawa kuma ya ƙara ja da baya kuma zuba mata ido. Bugaggiyar banza, bugaggiyar wofi. Ya saba idan ya zo ma'aikata, 'yan aikin wajen suka yi mai laifi ya hukunta iyayen gidansu. Amma a yau yana tunanin ya zama wajibi hukuncin nan ya hau kan yarinyar nan kafin ya haɗe ga baki ɗayansu ɗaya bayan ɗaya. Kai, ya zama wajibi yau yarinyar nan ta san menene iko. Ya zama dole ya bata tarbiyya, ya nusar da tsagerancinta, don ba zai manta irin yadda ta zo masa kai tsaye gabansa tana masa ƙirge da wasu yatsunta ba, tana fama da wani shegen tumbin tsiya, wai ita tana son ta zama hostess. Kai, dole ma ya ƙara hukunta waɗanda suka ɗauke ta suka sako ta a cikin jirgi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.